Wanda zai tsorata auren a duka rayuwarsu na aure. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mu karanta iza ja'a kafa ɗaya. Allah ya bada sa'a da ikon nasara akan duka al'amarin rayuwarsu. Allah ya musu albarka, Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Mu cika da bismillah da fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, amarya mai maganar suga, baƙi wanda suka zo wannan gida lungu-lungu, sako-sako, musamman ‘yan uwana Mahe, ya dai? Ban san ka da haka ba fa. Hayaki. Me suna amaryar ma? Firdaus.
Sunan miji Sadiq.
Yau ma ya samu matsala. Yau da gobe sai Allah. Yana ƙoƙari, yana daga cikin masu mic a garin nan da ba na haufi a kansu.
Yana ƙoƙari.
An jima ko za a zo a sha rawa.
A'a. Hello? Okay, okay, okay. Okay, na gane.
‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda muka kasance a cikin wannan gida domin taya ‘yar uwarmu Firdausi, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa za ta auri Abubakar Sadiq insha Allahu. Baƙi wanda suka zo lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, musamman ‘yan uwana ‘yan Lafiya. Kun zo lafiya, ya gari? Ina mana sallama, sallama irin ta ‘yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ku iya sallama ba, ba ku ansa ba. Sallama ma ba ku ansa. O kina kallo, ba ku ansa sallama ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ko ku fa, ai ya dai a'a, ko ƴan gaban ma su ansa. Ƴan gaban ma sai su ansa ko? To masha Allah. Firdausi ya ƙaddari za a ɗaura aure, ki ɗanɗani abin da ake kira da ibada na aure. Abin da nake so ki gane shine ba don kin isa ba, ba don kin iya ba, ba kuma don ke wata ba ne, sai dai don Allah ya ga dama cikin ni'imarsa ya zaɓe ki don zaɓa ne. A cikin Bauchin nan ba a je ko ina ba, akwai mata da suka fi ki kyau, suka fi ki ilimi, suka fi ki dukiya, suka fi ki abubuwa da dama, wanda ke karan kanki a matsayin ki na ƴa mace za ki ɗaga ido ki kalli wata ki ce kai ta haɗu in all aspect, amma sai Allah bai ga dama ya bata mijin aure ba. Ke cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa sai ya zaɓe ki kacokar domin ki je ki ɗanɗani wannan ibada na aure. To ki sani cewa Allah ya yi miki ni'ima, ni'ima daga cikin ni'imominsa.
Wanda kar ki ƙoƙarin kau da kai daga wannan ni'ima. Ba wanda ya gaya miki Allah subhanahu wataala ya halarci mutum duniya don mu zo mu kawo kwanta ne. A'a, Allah yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutane, aljanu da mutane ba face sai dan mu bautata masa. Wannan bauta in kika kauce faɗin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to tabbas za ki ga matsaloli. Amma matuƙar kin bi hanyar da ya dace, to za ki ga mafita a ciki. Na yi imani da Allah baki aure wanda bai dace da sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. An nemo shi, an yi bincike a kansa saboda kina samu nutsuwa. Ki sani cewa auren nan da zaki, baki san ƴaƴan da zaki haifa ba, amma hakkin ƴaƴan yana wuyanki, hakkin ƴaƴan yana wuyanki, hakkin ƴaƴan yana wuyansa. Idan an zo an samu matsala, ba za su kuka da kowa ba, za su kuka ne da ke a matsayin ki na uwa Firdausi, sai su kuka kuma da uba a matsayinsa na Abubakar. Saboda haka wannan dalilin yasa dole mu natsu, iyaye, yayu, kanne da muke cikin nan. Ba fa kawai in za a yi aure abin da muke la'akari da shi shine yana da aiki. Ba ma tunanin cewa aikin halal yake samowa ko haram, wannan bai dame mu ba. Hankalin mu focus din shine to ta samu dai ta tafi, ya samu dai ya auren kawai a zauna. Wallahi wani lokacin masifan da yake kulla auren ya fi ba a yi shi ba. Masifan da yake kulla auren ya fi ba a yi shi ba. Domin aure yana daga cikin abin da yake gina al'umma. Mu duba mu gani, idan an samu saki, inda yara suke lalacewa yau a cikin irin lalacewar tarbiyyar da muka samu yanzu, mutum ne ba a zauna an karantar da shi me auren ba, ba karantar da matan menene ake nufi da auren ba, kawai sai a rubu, sai a ga mutum a ɗaki ɗaya, gado mai rumfa, shi da matarsa a gado mai rumfa, ƴaƴansu shida bakwai a ƙarƙashin gado. Ya tashi kuma ya je ya kama ya biya ɗaki haya guda ɗaya, zai sake aure. Ɗaki ɗaya fa a nan ba su su takwas, ɗaki ɗaya a nan su su takwas. Wannan dan Allah ko mai hankali zai wannan? Wannan hankali da nake nufi, mai taɓin hankali nake nufi zai wannan da hankalinsa, kuma yana buƙatar ya ba wa 'ya'yansa tarbiyya wa yannan 'ya'yan, kuma yana kan gado, kuma 'ya'ya suna cikin ɗaki. Yadda ka san dole dole hakan bai ishe shi ba, ya kama ɗaki, wani ɗaki kuma daban, ya nemo kuma wata mata zai sake jirga ta, kuma iyayen su bayar. Eh, matsala. Matsala ta biyu, muna ɗeban 'ya'yanmu bayar saboda irin halayya namu na rashin wayewa. Babu Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam a cikin al'amuranmu. Abin da muke yi shine, a unguwan nan misali, za a samu namiji ya saki mata, ya saki mata ɗaya, biyu, uku, wani lokacin huɗu, biyar. Amma in ba a mai da hankali ba, a cikin dangin ɗaya daga cikin matan kuma za a sake ɗaukar mata a bashi, a bashi. Abin da muke shine muna nuna cewa ƴaƴanmu mun gaji da su, ƴaƴanmu za su shiga matsala. Maimakon mu mai da al'amarin wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a karɓar musu ƴancin su, misali a gwada Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin auren, sai mu duba auren ko yayi ko bai yi ba, ki tafi ki je ki zauna. Yau a wannan society namu ne muka dawo ƴaƴan da muke ba da su aure a yi shaye-shaye. Ki ɗauki ƴarki ko ka ɗauki ɗanka a matsayinka na uba a bawa mai shaye-shaye, an san yana shaye-shaye, kuma a bashi, sai a ce ai almajira ce, za ta shirye da shi, za ta shirye da shi. Me Allah subhanahu wataala ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yace in akan bafansa ne, ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka isa ka shiri Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya gaya masa shi bai isa ya shirya da wanda yake so ba, Allah ne ya isa ya zaɓa kuma ya shirya da wanda ya ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana in an tashi aure, a yanayi na aure, menene ya kamata mu yi a yanayi na aure? Karki bi nan, karki bi nan. Idan an tashi a yanayi na aure, me ya kamata a bi? Me ya kamata a bi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bincika, me ake bincika? A binciki addininsa. Ba fa cewa a binciki iliminsa ba. Ya kamata by now ƙwarewan da ba mu da shi, idan an zo ba mu da counseling schools mu. Wallahi ba mu da counseling school. Makaranta da za abin da kawai muka sani har gobe muke ɗoruwa kai, ƴaƴanmu mun san mu ba su maganin mata, ƴaƴanmu mun san mu gyara musu ɗaki, a sai gado. Mazan da ake ba su aure yanzu, ga sadaki, za a ba da sadaki, sadaki ba wani na kirki zai bayar ba, amma za ki kashe kanki, ki nema kayan ɗaki, ki nema kayan abinci, a haɗa masa gara ya zo shi kayan aure, kayan tsawon ma ba za a yi ba, Ana nema counseling, amma za ki kashe kanki. Iyaye su kashe kansu da bashi da waye, a je a kai masa ya yi zagi. Ranar da garan ya ƙare, saboda ba mai zuciya ba ne, ya kuma korayar. Haka muke, kuma har yanzu ba mu san wannan wai matsala ba ce. Cikin abin da nake so yau mu duba a matsayin mu na iyaye mata, Najeriya ne kacal za a je a kama hall ɗin 2.5 million a yi event, a kama yarinya kai ta gidan haya. Sai a Najeriya 2.5 million kama event hall, a nemo su mahe su zo su sake DJ, a sha rawa a DJ a gama. Sai an gama kuma sai ka ji an kai ta gidan haya, two bedroom flat. So saboda tsabar rashin wayewan mu, event din shine a gaban mu. Mun gane ko? Shi yasa ƴaƴanmu gashi nan duk muna wahala cikin society da muke ciki yau. Ƴaƴana ƴaƴanku ne, ƴaƴanku ƴaƴana ne, duka ga inda society ya zama. Mun zo mun da yanzu ga nan mun zo mun da sallah, sutura, wannan bata sani ba, she doesn't even know it. Wannan su ne ƴaƴan da muke haifa society, muke ba da su a society. Sai mu zo mu da sai ya zo mu yi zubo. Ƙarshe idan masifa ta tashi, sai ƴaƴan kuma sai mu sake kaucewa. Ga wahala a duniya, ga wahala a lahira. Turanci kike so, yare kike so, whatever, ga shi nan ana karanta da addini, amma har yanzu wasu abu yake da boka ya cike jin kasuwar irin na yanzu ba. Wallahi ba taɓa yi ba. Ki ga mata an nuna ta boka ne ya mata ciki, tana nan a titi ya fa ƙirga. Wallahi sai a wannan zamanin. Har yanzu we don't know where we belong. Har yanzu wai a ce har yau na ɗauko wayannan abubuwa guda kamar, let's say, six of them, guda shida out of it na ɗauko. A aure ba za ki taɓa sanin aure ba sai ki bi wayannan abubuwa guda shida. In aure kike so ki yi ki zauna lafiya, ki san su. In baki san su ba, to tabbas akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Muna ganewa? Ɗaya daga cikin matsalar da muke fuskanta shine spiritual aspect of the aure. Idan muka ce spiritually, me ake nufi da spiritually? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana innamal a'malu binniyat, sani dukkan ayyuka sai da niyya. Wannan niyya, bayan ki sani cewa idan kika amsa kalmar ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, first abin da za a koya miki a rayuwa, ko ke musulma ko kin musulunta yau yau, bayan kin amsa wannan kalma ta shahada, next abin da za a ce, a je a koya mata yadda ake addini. Dole sai kin san ilimi. Next abin da za a ce kenan, je a koya mata ilimi. So ilimin is very important. Kuma ilimin da muke faɗa ba fa ilimi kawai ki je ki zauna kawai an je an koya miki sallah ki. Yau mun waye gari hatta addinin ma ya zama na kabu kabu. In kin ga mutane saboda niyya, we should know cewa niyyar nan don Allah ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mafi abin da yake jiye wa bayin Allah tsoro shine ashirkul asgar, riya, riya, karamar shirka, riya. Yace yana to riya. Mun ga wannan shirka, karamar shirka, riyan nan, kamar misali yana describing kamar cinnaka ne a cikin bakin akwati, aka lulluɓa shi da bakin zani, aka sanya shi a cikin ɗaki mai duhu babu haske. Ake describing abu ne wanda yake bibiyar jikinmu da ba ma ganewa. Wata matar ba za in za a zo walima sai mu shanta hijabi, an jima ana kiɗi, kin fi kowa kiɗi a gaba, ki zo ki zauna gaban ki a buɗe, bayan ki a buɗe, kina mantawa cewa ke ɗin nan uwa ce musulma, wanda yanzu mun zo duniyar social media zai ɗauka wannan ba a gaban ki yake ba. Social aspect, ana maganan spiritual aspect of it. Auren ki da farko tambayan kanki zaki, me niyan auren ki? Wannan auren ina zai kai ki idan kin yi shi? Wannan ilimi da ake faɗa zaki nema, ilimi ne wanda sai kin yi ɗamara. Dole fa sai kin nema ilimuka kafin ki sani. Ki sani auren nan ibada ce, kamar yadda kike alwala ki sallah, kamar yadda kike zuwa ki azumi ki zakka, kamar yadda zaki aikin haji, haka yake ibada. Ba da ka ake yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana ga irin namijin da za a aura, ga irin macen da za a aura, ga inda ake zaman auratayya. Ba a saba wa Allah a ciki. Dole sai kin bi hanyar Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In yi kin yi kaza kin saba wa Allah, in kin yi kaza kin da wannan ya fi ƙarfin a zauna cin a nan a yi. Courses ne wanda dole ki koyi courses na aure, ki san me ake ciki kafin ki zauna lafiya. Wallahi ba daidai ba ne yau kina buɗe baki sai kina cewa a to a sake auren mana, namiji 10 ba uba 10 ba ne. Babu juriya, babu haƙuri. Haƙurin ma yanzu ya riga ya zama abin da ake wasa da shi, ake dariya da shi. Wannan shi ne problem ɗin. Ba mu da time. Na biyu, akwai economical aspect of the marriage. Economical aspect of the marriage, ya kamata mu sani cewa shi economical aspect of the kuɗi ne yake riƙe aure. Kuɗi shi yake riƙe aure, shi yake tabbatar da soyayya. Soyayya alone Ko kin ki ko kin so, bayin Allah, ba ya rike aure. Ba a taɓa yin ranar da soyayya yake rike aure kuma ba zai rike shi ba. Dole idan akwai soyayya, fundamental ɗin, in akwai soyayya, tabbas dole yana da abun yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashar shabab laman istata'a minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Ikon nan yana da hankalin kwakwalwa, yana da lafiyar jiki, yana da sana'a. That is it. Wannan bayan addininsa, dole yana da abin da zai iya ciyar da mata, because aure hidiman kuɗi ake yi. Yawa hidiman kuɗi, rashin sanin hidiman kuɗin shi yasa Allah subhanahu, rashin sanin hidiman kuɗin shi yasa muka take muka zubar, ƴaƴanmu yau suke kai kowa suke wahala. Wannan shi yasa ƴaƴanmu suke wahala. Shi yasa ke uwar miji, uwar mata, kina ɗaki kullum kina tura baki, an taɓa yarki, an taɓa ɗa, sai a bar mu muna ta faɗa akan ƙarya. Amma ke ba kya son yarki a ɗauke ta a kai ta wani guri a je a wahalar da ita. A'a, amma kin iya wahalar da yar mutane, a zo kin cika raki da Allah za ta aihu, asibiti sai an kai ki. Nan yayana suke aihuwa a ɗaki saboda babu kuɗin asibiti, kar asiri ya tonu. Wata 9 ɗanki yana maula, kayan da za a nema a sawa jariri yana maula, daga wannan ofis zuwa wannan ofis, mata ta wata 9 bai tafi ko abun kunya, yana yawon maula, kuma kuna zaune kuna kallon yayan. In that as well of it, gida in dai babu abun hannu, dole yana da kuɗi da zai nemi gida da daidai da shi. Ai Allah subhanahu wataala ya ce arjalu qawwamuna 'alal nisa, sai ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. That is what make a man. Ai namijin ba haka kawai ya zama rijalu qawwamuna 'alal nisa. A'a, qawwaman da ya tsaya matsayinsa na ɗa namijin, saboda zai ciyar da ita, zai sha da ita, zai mata sutura. Wannan shine zai ɗauke mata abubuwa, duk inda ta fita an ganta, an ga matan aure. Wannan shi ya tsaye, ba kawai "I love you, you are the only mosquito in my net, I can't do without you, you are the flower in my garden, the only sugar in my cup." Ba shine ba fa. Ki tsaya ki je na danne ki a lungu ana haɗa shirme, ki ce wai saurayin ki ne. Wannan banza, bai san komai ba. Follow him and see what will happen. Wai yaran mu har yanzu to that level, wai wannan level din wai muke, wai har yanzu wannan level din muke. For crying out loud, for how long? Da makarantar ki da koman ki da ilimin addini ki da ilimin zamanin ki, wai har yanzu ana wannan level din? Wani level kenan? Let's face reality. A'a, idan zai nema ki ba saboda abin da muke da shi yau, ku gani irin halin da muke ciki ba, saboda jahilci irin namu, mun jahilci rayuwa, kuma mu ne da hannunmu muke dasa wannan masifa. Menene za a zo a je ki duba, wai ke, wai ku iyayen gidan mata, za a je a yi, yana da ɗaki, kuɗinsa, gidan da zai iya sa yar ku shine ciki da falo da kicin da bayan gida. Sai a ce a'a, babanta ya mata gado hudu, gidan ba zai ishe ta ba wallahi. Sai an je akan gida sai a fasa auren. Banda mu Hausa Fulani ba, wai zai yi wannan? Je ku ga Yarbawa da Inyamurai, go and see them. Ya je a ɗaki, in mattress ne haka za a jefa mattress a ƙasa su kwanta su tashi tare. Amma a bar ki da zuwa Dubai da zuwa Turkey, ki je duk ki kare wuya yara ne, sai ka ce lema, kina ta jera gado hudu. Me za ta yi da gado hudu da ita da aljanu? For crying out, what kind of a sense do we have? Kuma har yanzu ba za mu tashi daga wannan ba. Mu kuma dangi, ƴan uwa da abokan arziki da makota muna gulma. Ci gadon da aka mata, eh, an mata, ko tabarma ne ta fi mutunci. Bai fi mata ba ta zauna da mutuncin auren da kimar auren da darajar auren da tabarmanta? Wallahi tallahi ya fi mata mutunci ta zauna a wannan. Let the man fight for himself, ya tsaya. Mu muka bata ƴaƴanmu maza. Kina da ɗa a gida yana zaune, wandonsa bai iya wankewa ba, bai iya wankewa ba, sai ka ji ya yi kerarsa wando asta, wai shi ne zai zo ƙofar gidanki, wai ke da kike mishi jagora, wai zai nema yar wa zai nema? Ba ga muna na dukkan mu muna wahala, da mu da kuɗin duk ba ga muna wahala ba. Har yanzu ba fitar da wahala ba. Ƴaƴanmu ba san su yi wanke wanke ba, ƴaƴanmu ba za su iya ɗaukan fatanya su je gona ba, ba za su iya yi wa iyayen su wanki ba, ba za su iya guga ba. Ɗa ne babban ƙato ba zai iya wanke wanke ba. Me yake nema? Wai kuma kina son ɗanki ya koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi tun yana ɗan ƙanƙanin shekaru, a inda aka goya shi garin suna na Sadiya, a inda aka goya shi a wannan wurin ya koyi kiwo. Tun yana 10 years, tun yana 10 years ya iya kiwo. Ke yayan ki bai ke koya musu? Abin da ya haɗa shi da Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, business ya haɗa su. To ke ina kike koyan naki? A zauna a gida, a titi suna kirkirga Bugatti na Lamborghini.
Eh, ana kirkira Lamborghini a titi, kaza kaza, sai ya zo ya da saci kuɗin baba, gobe ya saci kuɗin mama. Sai ki ji shi a makota, yaro ya zama barawo saboda ba gina su ba. Ku kwashi akwai gado huɗu a je a kai masa. Sai ya zo aure, sai ki ji iyayensa ne suke tara akwatuna a je a kai. Banda hauka, a kai akwatuna 24, 30, 50. Me zai da akwatunan? A ba su business mana su kafa kansu. Wannan shine mentality. Kuma a goma sai ki ji an fito da anko. Anko 50,000 ne, in kwa yi ku yi, ba ku yi ba ku bari. Anko 100,000, in kwa yi ba ka ake yi ba. Tsakani da Allah, fi sabilillahi, don Allah in muka zauna muka gani wannan kuɗin ankon da kuɗin event ɗin nan ake yi, idan aka tara aka bai, wallahi mu zo mu ga irin business da za su yi, sai su taimaki al'umma. Abin da ya biyo baya cikin economic aspect of it, ƴaƴanmu nan da muke aurar da su yau, kayan da kika yi kika dawo, saboda ba shi da kuɗi ba zai iya riƙe ta ba, sai kiga TV da fridge da aka kawo duk ya kwashe su ya siyar. Na san wanda ya ɗauki TV ya ɓalla, ta yi tafiya, ya dawo ya ɗauki fridge, sai ce wallahi barayi sun tace wallahi ƙarya kake, ta shaƙe ta ce kai ne ka bani kayana. Tsabaragen ta san ɓarawo ne, kuma ya dawo da kayan. Eh, ɓarawo ne ta to ba shi da aiki, bari bari na baki, kuma an ce za ta shirya da shi tun da dangin su ne. Tsakani da Allah, fi sabilillahi, mu kwashe kuɗin mu, mu tura ƴaƴan mu makaranta ƙasar waje, ba su je su lalace su ɗebo ƙwaya su kawo mana. Wani irin hankali ne da mu haka? Kuma mu zo wai muna kuka. Ni abin da yake bani dariya shine wai mu zo kuma muna kuka wai da society, bayan abin da muka yi gina shi muke ci, shi muke ƙirga ya ba da hannunmu. Allah ya ce inna Allah la ya menene, inna Allah la ila mema, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai zo, ya riga ya gama. Allah subhanahu wataala tun da ya turo mana fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mu, ya lallabe mu, ya gaya mana, ya koya mana komai da komai kafin ya bar duniya. Me kike faɗa to? Me nake faɗa? Me muke faɗa? Wannan shine economic aspect of it. Iyayenmu na da, Allah ya saka musu da alkhairi. Yaro daga ya fara dagatawa, ba makarantar suka yi ba fa, amma za a ɗauki kaza a bashi kiwo. Idan ya graduate da kaza, a bashi akuya, akuya a bashi rago, rago a bashi saniya. A je da shi da abokanansa za su je su gina. Gashi nan a zaune irin ɗan nawa. Ya ce ran da aka, ya ce da kansa ya gina ɗakin da ya sa mata a ciki, gashi a zaune. Da kansa, da kansa, da hannunsa ya gina ɗakin da ya sa matarsa. Yanzu ana zuwa an kama a je wai haya 2.5 million wata ɗaya, eh, shekara ɗaya. Ga aihuwa, ga ciyarwa, ga kuma baya aikin komai, sai dai ya zauna kawai ta tara abokanai, ana ta fito da abincin gara yana ci. For crying out loud. Sannan social aspect of the marriage. Social aspect of the marriage, ya kamata mu sani a social aspect of the marriage, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ce walil rijali alaihinna daraja. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja. Wannan social aspect din ana so a ga namiji yanda ake so ake miki karatun nan, ki iya taku in miji kai. Mata, mata, Allah ya mana albarka, wallahi Allah ya mana albarka. Sai a ce ki iya girki, ki iya taku, maganan nan ki a hankali. Shi kuma ya ɗauka wannan an ɗauke masa ne, an ɗauke masa magana, bai iya ba. Wanka wannan wani sai ya miki sati bai yi wanka ba. Za ki ga haƙora, wallahi wani bai iya goge baki ba. Social aspect of the marriage babu. Za ki je hammatansa ya kika san kuda za su yi gini a wurin, a cikin gashin hammata babu aski. Yana zaune a tsabaragen ƙazami, kuma bata isa ta je ta faɗa ba, sai a ce ta yi haƙuri. Zuciyarta ga ƙazanta, tana ta shan wari wari, ciki na kumbura, sai ciwon amai da zawayi, a rasa inda ta samu. What is this aspect of life? Ai idan kana so kai karan kanka, majority idan kuka mata ta fiye ƙazanta ko a wurin namiji ne. Idan namiji ya tsaya yau yana sa turare misali, yana gyara kayansa, baya son ta yi kazanta, yana zare mata ido, tana yi tana yi, gobe daga ta ga an zuba wani abu a gida, in aka ce miji na ya kusa dawowa, dan ta san baya son kazanta, da gudu za ta tashi ta gyara. Yau a arewa ni dai kan ban sani ba ko mu ce half percent out of 100, ba ma 1%, maybe out of 1% out of 100, shine namiji zaki gan shi a gida ya sa babban riga, ya sa kaftani, yadda kika ci gaye kika zauna, ya sa kaftani, ya ɗara hula, ya fesa turare, ya zauna kawai a gida. Wala zuwa ba mijinki zai fita ne? O'o, ni mijina haka yake wallahi, ci kwalliya ne ya zauna a gida ta kallon sa. Ga ya mun guda nawa ke yi? Ku na ɗaga hannu mu gani in naki yana yi. Faɗa mana mu gani. Ya.
Wannan gaskiya ne, mun san a ba wannan, na san shi, na san babanmu, na san shi sosai. Yawwa, ya kafa hula, ɗauko mana hoton shi mu gani, mu tabbatar. Kawo mana hoto mu gani ya kafa ya zauna a gida. Kawo, kawo, kawo. Eh, kawo. Guda nawa ne to hannun? Ba rabi na faɗa ba, ga taron a ina hannun. Cewa ɗaya ji tsoron Allah. Whatever dai, this is just what I mean. Kun gane? At least idan yana yin haka, ke ma za ki san kin yi aure. Wallahi za ki san kin yi aure. Amma yau tsakani da Allah, fi sabilillahi, atafin shi ne za ka zo ka je ka kashe kwanaki rayuwa a waje, ka zo danna waya ya ishe ka a cikin gida. Kuma ki zo a yi complain a ce ba za a iya masa fada ba, ba a masa fada. Da wannan nake ja mana hankali, kar ki bari a rayuwa ki je ki a ɗauki ɗaya a ba wa namijin da duk unguwa sun yarda, dangi sun yarda yana da zafin rai, ba shi da mafaɗi, ba mijin aure ba ne wallahi. Duk ɗa da za a aure shi a buɗe baki a ce unguwa karkab, a ce unguwa karkab ba shi da mafaɗi, a dama ga shi da zafin rai, dole ki haƙuri. Wallahi kar ki fara aurensa, wallahi kar ki fara aurensa. Ɗan da ba zai ci maganar iyayensa ba balle iyayen wani, ba mijin aure ba ne. Kuma dole a rayuwa kana buƙatar wanda zai ce maka i ka yi, da wanda zaka bari ka bari. In mutum ba shi da wannan, to matsala ce. Mun gane wannan? So mu koya wa 'ya'yanmu wayewa na musulunci, the social aspect of the religion. Mu koya musu cuɗanya, mu koya musu sanin ya kamata. Da wannan nake jawa iyaye hankali kullum, ya kamata mu sani in 'ya'yanmu sun kuskure mu cire ido, mu daina cewa 'ya'yanmu ne. Wanda duk duniya babu yadda da dangin mata su ɗauki 'ya su ba ku, wallahi sun yarda da ku ne. Saboda haka a tare mata mutuncinta da kimanta da darajarta. Amma magana ɗaya ne, in ba ta yi ba da Allah ka auro wata, haka zai ƙare, haka zai ƙare, ba zai zama mai zuciya ba a rayuwarsa. Haka zai ƙare, that is just the problem. Kuma su ne yau ƴaƴan da muke goya zuwa haifa, a ce wannan uba da wannan uwa su suka haifi shugaban ƙasa, wani irin shugaban ƙasa zai zama? Tsakanin da Allah, wayanda aka musu tarbiyya ma ya muka ƙare da su a cikin society? Wallahi muna da gyara sosai. Kuma changes ɗin, canjin nan da muke start by ni da nake magana. In dai za mu iya zama, ni Juwairiya in gyara, ku da kuke ku gyara, to we learn by practicals. We learn by practicals. Let's learn by practicals. Sannan abu na uku shi, abu na huɗu shine lawful aspect of it. Lawful aspect of the marriage. A musulunce mun san akwai ka'ida, idan mutum ya kashe mutum ko kika yanka, haka yanka masa hannu ko waye, ku duba ku gani irin lalacewar da muka shiga ciki yanzu. Ƴaƴanmu mun waye gari da wani irin kishi na hauka. Wai ke kin ɗauka kishi ne saboda mun ƙi mu gaya wa ƴaƴanmu gaskiya. Yin zai zo wurinta, an dafa mishi abinci, an sa sofra, ta fesa turare, ba sisin da yake bata, ana pushing ɗinta dole dole ta aure shi. Ita a mentality da iyayenta da ƙawaye da makota da dangi suka bata shine wannan shine auren. Ba koya mata son Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ba koya mata haƙuri ba, ba ba ta kissan mata magabata ba. Abin da aka koya mata shine, ba ki ga series ɗin nan ba, ai nan ba an yi kaza, ba ki ga wancan ba, a nan ta koyo kisa, ta san inda ake riƙe wuka, ta san inda ake sa poison, ta san inda ake allura, ta san yadda ake danna mutum da filo, a wurin ta koya. A gaya mata idan bata sani ba, wallahi kowaye babanta a Najeriya, idan ta kashe za a kashe ta. Ai kun ga wacce aka yi aka ce an sake ta, ai kun ga an maida ita prison nan da gudu ai. Ba ku an maida ita ba, ta fito in ta isa, wallahi na rantse muku da Allah za a kashe ta. Ta fito in ta isa, wanda ta kashe uba da uwa ne suka haife shi, rai ne da shi. A san wannan ne? Ban san wannan ba. So mun ɗauki kashe mutum ya zama kawai wasa. ‘Ya'yanmu ne muke wayan gari su sha ƙwaya, a ce ‘yar ƙwaya ce, ki je ki sha ƙwayan ki kashe, wallahi tallahi za a kashe ki. That's just the plain truth. In ba dan ba a hukunci irin na musulunci ba, da wani abin da an daina shi tuntuni. Da the lawful aspect of it, don ba a bin musulunci, shari'ar musulunci ba a bi ne wallahi, da an daina shi. Amma wai akan soyayya, namiji is polygamous, da fatan tana jin Firdausi. Ko kin ki ko kin kun, namiji is polygamous, he is born to be polygamous. Mahaukacin ɗa namiji ya san mace, mahaukaci ya ci kashi a jeji, ya sa datti shi, amma idan ya ga mace ya san mace. Nan an yi wani wata abu wata rana a teaching hospital ɗin nan, ba na mantawa. Nurse ce, nurse ta sa irin bikini rigan su na nurse na yan gayu ta sa. Maman shi ta kawo shi asibiti, ba shi da lafiya. Ba shi da lafiya, yana da mental illness, ba shi da lafiya. Yana ta kallanta, yana ta kallanta. Da ya dinga binta da gudu, zai danna musu yan mutane. Ya dinga binta da gudu, ta je Ga Allah ne ya taimake ta, inda ta shiga akwai mutane, sai gashi akan yana ce matana ne, matana ne, yana taɓa wando ba kai, mahaukaci ne, an kai shi asibiti amma ya ga mata. Da ai su ma ta yi, su ma ta yi. Wannan shine ba shi da lafiya amma ya san mace. That you should know. Wannan shine namiji. Ke bari in gaya miki, cikin abin da muke samun matsala yau shine yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, idan zaki so mutum, ki so shi daidai daidai. Idan zaki ki mutum, ki ki shi daidai daidai. Domin wannan mutumin da kika so shi over nan, wata rana zai iya zame miki makiyi. Wanda kike ƙi son shi nan zai iya zame miki masoyi. Idan kina level, kullum kina tuna da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana halitta biyu aka yi. Idan kina da lafiya, dole wata rana ko rashin lafiya. Ina ba yanzu ba. Idan kina da kyau, dole wata ran tsufa zai sa me muni ya zo ko wani dalili na rayuwa. Idan akwai kuɗin yau, gobe dole babu. To ki sani, idan akwai wannan soyayya, akwai soyayya da ba za a iya yi gobe ba. Haka ne, dole a matsayin ki da ya mace, dole za ki zo ki kai wani yanayi da ake kira na menopause. Namiji yana kaiwa andropause. The only thing shine shekarun ya bambanta. Mun gane wannan? So me yasa ba za ki kai wa kanki gaskiya ba? Duk abin da ya farko zai ƙarshe. Rike Allah da neman aljanna shine. Amma for how long? Dan kin san Allah da kanshi shi yake fada, yace fankihu ma ɗaba lakum minan nisa, yace masna wa sulasa wa ruba. If you know that, you know that. If you know that, you know that. Wannan zai rika baki tsoro kulli yaumin cewa ba matan da aka yi ta, na rantse miki da Allah, sai dai kawai Allah ya rubuta miki, amma ba dan mijinki baya son wata ba. Wallahi ƙarya ne. Ba dan mijinki baya son wata, wannan ƙarya ne. Ki je in kin ga dama, ki je ki ta bokanci ki da yan tsubbinki, ki kama wannan ki kulla, za ki gan shi baya tare da ke a gida, bai auren ba ko Allah bai kaji, amma yana nan duk karuwan waje shi yake bin su. Me kika yi? So let's know that, let's fix ourselves together. In kika san wannan, kika yadda da Allah, kika sa Allah gaba, kika occupy din zuciyarki da wani abu, za ki samu abubuwa da yawa da yawa za su ragu miki. Cikin abin da zai ragu miki a rayuwa, wannan kishin ki, kishi na gyara kanki, na neman na kanki, na neman aljanna, inda za ki sadaka, ki kyauta, ki gina al'umma, ki abin da za ki bari ana alfahari. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, waye ya fi so duk duniya? Ya ce Nana Aisha. Waye fi so a maza? Ya ce mahaifinta. Amma kishiyoyi nawa ya mata? Tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kar ku ɗauka akwai irin wannan duniyan namu da muke ciki yanzu. Ki dinga kuka kina buɗe baki wai bai gaya miki zai kishiya ba. Ba matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam zauna da ita yace zan aure wancan. Most cases ma sai dai kawai ta ga yayi aure. Wannan shine magana na gaskiya. So yanzu is high time, ilimin da yake society yanzu, is high time we face the reality. We face the reality. An kai ki gidan aure, baya neman komai, ke ba kya neman komai, kun zauna. Soyayyan kwana nawa za a ci soyayyan? Kwana nawa ne ake cin soyayyan? In an zo an haihu ma, daga ciki ma ciki ya ɗauka so, kin haihu, haihuwa ya ɗauka so, sauran sai ai ta manage kawai. So wannan kisan da ake yi, we should be very careful. Idan kika kashe fa, za a kashe ki. Ki sani, ki sani fa, wallahi in ki ga dama ki je ki bokanci, Allah zai tona miki asiri. Amma ba yi bane, ba wayewa bane a wannan society da muke ciki, wai a ce wai za a kashe mutane kamar kiyashi. Yau wannan ta kashe, ki je prison, ki je ki ga ikon Allah. Je ki prisons, ki je ki ga. Na je na Yola of recent, na in kika ga prisons da na zaga, you be very surprised. Ki je ki ga mata musulmai yadda suke kashe mazajen su kamar kiyashi. Wasu yara ƙanana, ki je ki ga wata, za ki ga ta wallahi bata kai shekara 20 ba ta kashe miji. For crying out loud, menene haka? Ke uwa da dangin uwa, me kuke yi? Wani irin training kuke ba wa 'ya'yanku? Wallahi da kunya, da kunya mata iya kashe mutum. Wannan kenan. Lawful aspect of it kuma da nake faɗa, ya kamata mu sani a mu'amala akwai abin da yake halal, akwai abin da yake halal. Shi yasa na fara maganar ilimi a rayuwa. Dole in za a aure da 'ya, ba duniyar kunya bane yanzu. In reality, you have to tell them the reality. Dole, dole akwai hakkin Allah a aure, akwai na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai hakkin miji. Dole ƴaƴan da za a aure da su, dole a gaya musu wayannan hakkoki. Matuƙar ba a san wayannan hakkoki ba, shi ma is a problem. Wanne ne problem din? Abin da nake ƙoƙarin faɗa in a nutshell shine ba wannan haƙƙi. Ke yanzu kin ɗauka cewa kina sa hijabi ki rufe jikinki. Hijabi da kike rufe jikinki da shi, umarnin wane ne?
Taron na tambaya, umarnin waye sa hijab? Ban ji ba, ko ba kwa nan ne? Mun yarda umarnin Allah ne? To in umarnin Allah ne, idan mijinki kina sa hijabi a gidanku, kika yi aure, ya ce shi baya son hijabi, za ki bi umarninsa? Waye ta ce ba ga irinsu ba? Ta ce eh, ina ji ai. A ta fahimta kai, a tunda mun ce Allah. Muna ganewa? Idan baki yi fahimta ba, bari miki bayani. In an ce hidima na Ubangiji ne, kin ga Allah zuwa mana saurara bata saurare ni. Muna magana ne akan hakkoki da Allah ya ɗaura mutane a aure, a rayuwa. Akwai hakkin Allah wanda is a no go area. Haka ne? Akwai hakkin Annabi sallallahu alaihi wasallam is a no go area. Akwai hakkin da Allah subhanahu wataala ya ba mijinki. Sai muka ce hijabi da zaki rufe jiki da shi. Allah subhanahu wataala sai ya ce, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yu'zain. Inda Allah ya ce, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa matanka, mata mu ne ake gayawa, ka gaya wa ƴaƴanka, ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam da mata mummunai, mata mummunai su rufe jikinsu ta yadda za a gane su. In aka gane ki, an ganki mata ne mai mutunci, mai kima, mai daraja. Mun gane? Kuma ba za a cutar da ke ba. Wannan da aka faɗa yanzu hakkin waye? Hakkin waye hijab? Good. Sai na ce yanzu tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam matan shi ba su tsira ba, ƴaƴansa ba su tsira ba, sai mata mummunai ko? Now, idan mijinki ya aure ki a gidanku, babanki ya miki training ɗin hijabi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dukkan mace al'aura ce sai fuskanta da tafukan hannayenta. Haka ne? Sai za ku fita, shi kuma sai ce miki baya son ki riƙa rufe jikinki, ya fi son ki ɗaura ɗan kwali, ki ɗauki gyale ki sa gefen gashin ki, wuyan ki duka buɗe. Za ki masa biyayya wannan ko ba za ki ba? Ina ji. Ban ji ba. Muna tare? Ba za ki ba ko? To abin da nake nufi kenan. So wannan hakkin Allah ne, ba za ki ba shi ɗaya kenan. Matsala na biyu da muke shiga, matanmu ba su san cewa idan kina haila haramun ne namiji ya mu'amalan auratayya da ke ba. Yaran mu da yawa ba ma gaya musu. Muna ganin kullum ana ce musu je su yi biyayya, abinda mijinki yake so ki masa, wanda baya so ki bari. Kullum abinda muke gayawa kenan. Ƴaƴan mu ko ba za mu buɗa musu mu gaya musu gaskiya ba. Wallahi wata zaki ganta katuwa ce da girman ta, amma girman na jiki ne, faka faka ne kawai na banza da wofi. Girman na jiki ne kawai, babu komai a ciki, sai an gaya mata. Allah subhanahu wata'ala shi ya ce, wa yas'alunaka anil mahid, ya ce qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Suna tambayan ka game da mata masu haila. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka ce musu kazanta ce, ku nisanci mata lokacin da suke haila. Ke kuma sai kika ce abin da kika buɗe baki kika ce to ya ce zai je in zina, dama ɗan iska mazinaci ne. Muna gane nan point ɗin? Bayan da aka ce miki kina haila dan ya matsu ki je ki bashi kanki, ba inda aka faɗa, don hurumin Ubangiji ne. Idan kika yaka kin shiga hurumin Ubangiji, kin saba wa Allah. Mijinki idan bai san wannan ba, to tabbas akwai matsala. Shi yasa Allah subhanahu wataala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Idan yana da addini ya kamata ya san wannan, ya san inda yake halal a jikin mace da yadda yake haramun a jikinta idan tana haila. Nana Aisha daga ina tace? Tace daga kan cibiyarta zuwa gwiwanta sun haramta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baki san wannan ba, kuma an aure da ke babu wannan, baki sani ba. Haka ne? An zo a matsayin ki na mata a hakkin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, idan zaki fita, cinki, shanki, suturanki, kulawarki yana kan mijinki. Sai aka ce idan zaki fita a gida, idan baki tambaye izini ba kika fita, mala'iku na tsine miki albarka. Sai babanki a gidanku haka kawai sai ya miki waya, sai ya ce ki zo gida za mu je ana suna gobe, ko mamanki ta ce za mu je asibiti gaisuwa, za ki je ko ba za ki je ba? Mun gane yanzu abin da nake nufi? Wannan haƙƙi na waye? A haƙƙi namiji ne. Waye bashi? Allah ne ya bashi. Idan kuma kika bi auren, kin bi waye? Kin bi Allah, kin bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Da wannan nake so mu sani cewa Wata rana an taɓa yin ma wata mata da gidanta na aure, the same gida ne da ita da babanta. Muna ji? The same gida ne da ita da babanta. Muna ganewa? Ita babanta mahaifi da su ƴan uwanta da mamanta suna ƙasa, ita kuma tana sama. Mun gane bambanci? Tana sama. Wannan saman da take nan a saman, muna ganewa? Sai wata mijinta ya tafi yaƙi. Mijinta ya tafi yaƙi. Bayan mijinta ya tafi yaƙi, sai babanta ya fara rashin lafiya. Mu duba fa inda gidan yake. Mutane masu san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka san hukunci, wanda suke neman aljanna, ba a rayuwa da ka. Wannan shine matsalar mu. Tana ƙasa, sai aka gaya mata babanta ba shi da lafiya. Staircase kawai za ta haura sama. Staircase, ba waje za ta fita bakin gate ba, ba wani unguwa za ta ba, ba wani gari za ta ba, staircase za ta, amma ba ta sauka ba. Domin mijinta ya ce idan baya nan kar ta kuskura ta tafi ko ina. Sai ta tura a tambaya mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ta iya zuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye ta me mijinta ya ce, ya ce ka tafi, ya ce tafi umarnin mijin. Babanta jiki yayi tsanani, aka tura mata baba jiki yayi tsanani. Ta sake turawa Annabi sallallahu alaihi, ya ce tafi umarnin mijinta. A nan uku baba ya rasu. Dan Allah, wace ce za ta iya haka? Amma wannan abin da ta yi, ga result yanzu. Bayan bata je ba, ta bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga abin da mijinta ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo aka masa sallah, aka je aka binne shi. Bayan nan sai ya tura ya ce a je a mata albishir, Allah ya yafe wa mahaifinta, ya ba shi aljanna saboda biyayyanta na gidan aure. Ashe akwai riba, akwai riba ko babu? To wa'annan abubuwa ya kamata mu sani. Auren da ka muke yi babu shi. Idan ko babu shi, shi yasa kullum muke afkawa. That's just plain truth. Yaushe za ki zo kina azumi, alfijir ya fito, kin ga alfijir ya fito ƙarara, ana zara ido, alfijir gara gara, ana azumin Ramadan, wai sai ce yana buƙatar ki, wai kar ya zina, sai ki je ki sakata ki wala. Ina sense? Na ga matan da azumi 16 an aurar da ita, an aurar da ita, wallahi da rana tana gaya masa ce kamar fa haramun ne, ya ce matsoffin amare ne, mu sabbi ba haramun ba ne, saboda ba gaya mata ba. So wayannan abubuwan nake nufi, idan ba mu gyara ba akwai matsala. Ba fa aikin gyaran ɗaki ake ba, wallahi za mu tsaya gaban Allah. Wallahi za mu tsaya gaban Allah. Akwai ayyuka a gaban mu. Ya wuce wannan coco a social media, ya wuce chatting, ya fi ƙarfin chatting. Yahudu da Nasara za su kai musu baro wallahi. Wayanki ba za ki ɗauka ki abin da zai amfana da ke, amfana da al'umma ba. Ba ki karantar ba, ba a karantar da ke ba, ba ki koyo ba, ba a koya miki ba. Datan ki ya ƙare akan aikin banza da aikin wofi. Sai wannan psychological aspect of it. Psychological aspect na aure, kullum abin da ke faɗa shine ba aure yanzu mun ga idan za a je ana test, ana waye ko maza da yawa ba su da lafiya. Idan yarki ba ta da lafiya, ɗan ba shi, a faɗa gaskiya, a faɗa gaskiya. Ki daina ɓoyewa ki ce an mata magani ta warke, wa mishi magani ya warke. Idan akwai matsala a dangi, aure ana buɗe komai ne. Wallahi gaskiyanki zai baki miji na gari da ikon Allah. Misali, mun ga Sayyidina Umar ya fita ran gadi da daddare, ya zo ɗakin wata baba, daidai ya tsaya ya ji, sai ta ce mata Sayyidina Umar ya hana. Ta ce kiran Sayyidina Umar ya hana, Sayyidina Umar ɗin nan ne? Sai ta ce a'a, idan Sayyidina Umar baya nan, ubangijin Sayyidina Umar yana nan. Me ta ja mata? Babanta ne, kakanta ne, ko mamanta ne, what have you, amma dai ta ja mata tsoron Allah. Ke wanne zaki? Mun gane wannan? So gaskiya ake wannan dalilin yasa Sayyidina Umar ya dawo the next day ya nema ma ɗansa auren wannan yarinyar, ya ce da ba din ya tsufa ba shine zai aure ta da kanshi. Mun gane wannan? Yau mun waye gari saboda kwaɗayi irin namu ya a maza ko akwai namiji wallahi tsoho ne, shekararsa 60, 70, na rantse muku da Allah zai iya auren yarinya 17, 18. Eh, ki faɗa da kyau, akwai su. Lafiyarsa kalau wallahi zai aure ta lafiya kuma ta zauna. Amma akwai yan ƙarya. Ke kin ga kuɗi an ɗauka kawai an kai ta, ta je tana mu'amala da ƴaƴansa a cikin gida. Wannan psychological aspect of life, daga nan za ta zo tana boycotting rayuwa, yana zama wani abu. Menene? Ta koma lesbianism, ta koma biya wa kanta buƙata, saboda ko ita yarinya ne at the peak, you can't change nature.
Let's face reality. Let's tell ourselves the truth. Wannan kwaɗayin namu zai kai mu ya baro wallahi. Ki je ki haƙuri, yanzu ba gashi mun huta ba, ya siya mana gida, ita kuma destroying ɗin rayuwarta. Mun gane wannan? Bayan da zaki ki zauna ce miki yana da problem fa, in ran shi ya ɓaci, yana da depression, in ran shi ya ɓaci zai ɗauki abu, zai iya harba mutum, zai iya kashe mutum, kuma ki zo ki ce eh, mijin aure ne a bata. Sai na ƙarshe shine medical aspect of it. Medical aspect, ana yin aure ba wayewa bane, ba kuma rashin wayewa bane, abin da ya dace ne da zamanin shine ake zuwa a yi tests. Ai da ba a yi, a yi genotype, amma yanzu an samu improvement. Gwara ku sani, saboda kar ki zo ki ji ni abin da yasa nake irin wannan karantarwan, saboda da yawa mutanen mu an bar mu a baya. Kar ki zo ki ji yanzu ya ana yi yanzu. Malamai sun yi bincike kuma ana yi auren mai AS da AS, amma ga yanda ake yi idan an yi auren su. Muna ganewa? Idan an yi auren su, abin da ake yi shine idan ya matan tana da ciki, in tana da ciki, sai a je asibiti, a je a gwada cikin da take da shi. As far as ina ga ko 6 weeks ake gwadawa. In an gwada an ga yaron ba shi da sickle cell din, sai a bar mata. In kuma an samu akwai matsala, sai a cire cikin tun at early stage. Medical report, kuma malamai sun yarda da haka. Mun gane? Saboda su tarin yawa mai AS din da AS sai a samu mutumin kirki ne, a ki auren, kafin ta samu irin shi za a daɗe. Muna ganewa? Kuma miji ne wanda za ta natsu, sai a zo a samu matsala. Mun gane wannan? Mai HIV yanzu yana iya auren marasa HIV, ana yi. Eh, wato shi yasa na ce muku ai gwara a gaya muku abin da yake faruwa a duniya, kar ki ji wai wai, gwara mu sani. Muna ganewa? These are things we are supposed to know. Abin da gwara a sani, shi yasa ake faɗa muku ai. A surrogacy yanzu akwai abin da ake kira IVF, akwai surrogacy. IVF shine wanda ƙwayayenki ba sa boosting. Misali, mijinki yana da low sperm count, ba zero count ba, amma zai iya shan magani a boosting. Amma dai ba zai iya haka ba sai an hada da drugs, a ɗeba maniyin shi, a monitoring ku asibiti, a sa a maniyin shi ne amma ya sa ciki, wannan halal ne. Amma wanda ake zuwa sperm bank ko egg bank a je a siya. Sperm bank shine za a je a ɗauko maniyin wani ƙato, sai a zo a dasa miki a mahaifarki, dole da dole sai kin haihu. Allah subhanahu wataala cewa yayi: lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Jalla Allah ce shi yake da mulkin sammai da ƙasai, yake halittan abin da ya ga dama, in ji Allah. In ya ga dama ya ba ku ‘ya'ya mata zalla, in ya ga dama ya ba ku maza zalla, in ya ga dama ya ba ku maza da mata ‘yan biyu and what have you, in ya ga dama ya bar ku babu aihuwa. So nawa ake IVF? Akwai masu so 10, wallahi bai yi ba, saboda Allah bai rubuta musu ba. Ko da IVF, sai Allah ya ce kun faya kun. Mun gane wannan? Za a iya fara a fara Na?
Ummi.
Ban yi an ta ce ban yi bayanin mai HIV ba. Yawa mai HIV zai yi auren wacce ba ta da HIV ko zuwa ake medically asibiti, su asibiti za a dama problem da ake samu idan ba a samu ba, akwai yadda ake yi da drugs za a bayar da procedures da suke a asibiti har a gaya muku har za ku yanku. Suna nan da yawa, ni na san su ma kace kace wanda suna nan sun haihu, shi mijin shi ne kadai positive, matan lafiya ta karo, 'ya'yan su huɗu ma yanzu na san wasu wallahi, kuma sai suna nan, kuma suna nan abun su. So medical, in hakan ya faru ana zuwa asibiti, medical akwai yadda suke yi. Mun gane wannan? Dama normally ai sai an samu ciwo ko an samu wani abu, akwai da yadda za su jera wannan da in an tashi misali za a yi a maimakon a zauna ana distraction ko ana wani abu. So mun ga an samu improvement, kar a ringa bayin mu al'umma musulmi a baya. In an samu improvement a rayuwa ba mu sani ake ciki ba. It's high time we know a lot of things that is happening to us. Dole a sani, ci gaba ne, dole mu sani. Mun gane wannan? Wayannan dole mu sani. Sai a gurguje, amma a aure, Firdausi, muna da five languages of love. Five languages of love, muna da yare guda biyar na soyayya wanda majority ba mu san yaren ba. Eh, she better do that, she better do that. Ba a mallaka namiji mai suna namiji, Firdausi. In dai namiji ne, haihuwan babansa, haihuwan mamansa, wallahi sai kin yi kuka. A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi kuka. A gidajen mu duk wannan malama Juwairiya da ke ganin tana ha ha ha, ni ma ina kuka.
Wallahi mamanki nan ma tana kuka. Ga an tare duk muna sassara. Hajiya ba ki kukan ne? Ga muna duka muna sassarawa. Ba kwa yi ne? Duka muna shararawa. Sai ya zare miki idon na ya gaya miki cewa shi namiji ne ba mace ba ne. Haka ne? Sai mun shara mu yi haka mu haka, kuma ki sa kwalli, kawayen ki sun zo kai. Lafiya kalau, sannun ku, ina gajiya? A lafiya lau. Kana taɓa ɓoye asiri. Haka ne ba ka ba ne? Duk haka muke kukan nan wallahi. Kuma mu zauna. Daram ɗan bantan nan muna nan. A gama kuka duk mu zauna. Baba nan ne Hajiya Hadiza?
Muna nan.
Duk muna nan. Wallahi daram muna nan. Capacity kenan. Mu yi kuka mu share hawaye mu zauna. Firdausu bara ki sani. Eh, mu yi kukan na mu share. Shine yaji ma ba za mu yi ba. Yana cewa je ki gida, ki ce ai nan ne gidanmu ai. Ai gidanmu kenan. Zama daram. Abu ga muna nan daram. Ba inda za mu. Mutuka raba takalmin kaza yar uwa. Da haka muke dukan wallahi da mun zauna. Wayannan ƴan kusa kusan yaran ku ji labari za mu zauna. Mun gane wannan? Za mu zauna. Allah ne zai riƙe miki auren. Muna ganewa? Nana Hafsa, Allah ya kara mata yadda, yar gidan Sayyidina Umar. Ku ga aure, yar gidan Sayyidina Umar. Akwai lokacin da Annabi ruwan sama ya ba da umarni, ya ce saboda tana yawaita azumi, tana kuma yau tsaye da sallar dare, ya ce mata matan shi ne har gidan aljanna. Why fighting? Allah ne ya mata. Allah ne ya fikonta da kansa. Allah ne ya fikonta. To wallahi in kika riƙe Allah, Allah ya isa miki. Majority problem ɗin ko muna ajiye Allah a gefe ne mu kama son zuciya. Mun gane wannan yana cikin abin da yake bibiyan mu. Yadda kika nufi Allah haka zaki same shi. In kin yarda yanzu yaushe za a ce to ki ta addu'a, ki da Allah in addu'an nan muna yi, ke kin san kawai ƙarya ne, ba Allah kike nufi ba. Ki buɗe baki ki da Allah addu'a ai duk wani in kina yin addu'a sau 10, duk ƙawar da za ta ce ko a dangin ku ne, dan Allah ki ƙara da insha Allah, ki ƙara jaddada da insha Allah, don Allah ne mai yi. Wataƙila a lokacin da ta gaya miki nan idan kika ƙara a lokacin ne Allah zai karɓa. Wannan shine magana na gaskiya. Mun gane wannan? Saboda haka mu ci gaba da gyarawa, akwai improvement. Ɗaya daga cikin abin da nake so mu gane shine words of affirmation. Harshe nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kufu alaika haza, mu kiyaye harshe. Haka ya ce mana magana mace tana da murya wanda yake al'aura, tana da murya wanda ba al'aura ba. Wannan magana da nake yi da ku yanzu ba murya na ne na al'aura ba. Ko ku gane ba? Kun gane cewa wannan dai ba muryan al'aura ba ne ko? Wannan na masifa kun gane ai. Eh, ba muryan al'aura ba ne. Yawa da muryan wannan muryar maza ne. Wannan muryar maza ne. Eh, na mata a gida ake shi, wannan murya na maza ne. A falo, a ɗaki, ba a ɗaki. Ba falo ake, a ɗaki, a ɗaki. Mun gane wannan? Wannan words of affirmation ɗin shine misali a matsayin Firdausi na amarya. Salamu alaikum. Ina kwana Alhaji, lafiya, ina gajiya? Lafiya ƙalau. Wannan tana sassauta ita mace kenan mai jazibiya. Akwai lokacin da mace tana tashi daga asalinta na mace ta zubar da dukkan abubuwan da ta koma, kuma mazan yanzu sun sa mata da yawa sun fita daga layin mace sun koma namiji. Kar ki ɗauka haɗuwa ne. Jan ɗin gida ya mutu, ke ne mai tada jan. Ɓera da maciji a gidan ku ke kike kashe, wallahi ki fita da tsarin na mace, tsarin mace. Kuma idan ya kama ki, wayannan ƙwayoyin halittar canzawa suke su koma na maza, sai kiga kina samun damuwa. Mun gane wannan? Ai da daɗi a miki abu kiga kina kuka, wannan kukan gata ne wa ƴa mace. Amma yaushe namiji zai miki na faɗa ɗin wallahi kana taɓa ni doke ka zan yi wallahi. Wallahi ki fita daga tsarin mace. That's just a problem. Amma words of affirmation ɗin su ne words of encouragement. Bari ba ku misalin words of affirmation. Wannan words ɗin shine misali lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ibada a kogon Hira, da mala'ika Jibril ya zo ya matse shi, ya ce mishi yayi karatu, ya ce shi ba mai karatu ba ne, ya matse shi. Da ya tashi na ya zo gida wurin wa? Nana Khadija. Da ya ce mata zammiluni, zammiluni, yana bari ya tsorata, saboda experience wife ne, tana da ilimin rayuwa, ta kuma tana da wani ilimi na daban. Ta kalle shi, ta san yana da gaskiya, yana da amana. Abin ta kalle shi ta ce kana da gaskiya, kana da amana, kana riƙe mutanenka da mutunci da kima, kai kana da kaza. Ta dinga jera wayannan su ne words of affirmation. Kun gane wannan? Ta bashi encouragement. Wannan words of encouragement da ta bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam words of affirmation din. Ta gaya masa, sai ta ce amma bari gani, zan cire dan kwali na mu gani ko mai cutarwa ne ko ba mai cutarwa ne. Idan mala'ika ne zai tafi, idan aljani ne zai tsaya. Ta cire dan kwalin kanta, tana cire dan kwalin kanta, sai ta kana ganin shi, ya ce baya ganin sa.
Kana ganin sai ya ce ba ganin sa. A ina ya samu nutsuwa a jikin mace? From our words. Kun gane? Wannan shine litaskunu ilaiha. Idan baki isa mata wanda ake samun nutsuwa kanki ba, akwai matsala. An bata miki rai, ya miki ƙarya, ya miki waye, amma kina da control. You know when to react, you know when to talk in reality. Kina bin shi a hankali, kina magana, because ba a gyara kuskure da kuskure. So dole ki zama mai nutsuwa, ki san me harshen ki yake faɗa. Wayannan kirarin, haba nawan, haba nawan, in na ga ranka ya ɓaci, ai akwai tashin hankali, dan girman Allah kai haƙuri. Na ga ka dawo daga ofisin, waye taɓa ka ne dan Allah? Kamar ɗanki. Waye ɓata maka rai? Waye ke taɓa zaki? Zakin jeji mai ƙarfin harama, waye taɓa ka? Waye ya taɓa ka? Haba yallaɓai, sanyin zuciya na, na gaba na baya, haba yallaɓai. Whatever what you call, ni dai ban san Firdausi da kike kiran shi oho. Sadiq kike kiran shi ko Abubakar? Eh, wane ne wannan? To, sani ba. Ke kawa. Honey, ba honey ba ke ba, honey ba. Honey. Honey. Eh mana, eh haka ne. Mace da darling, darling kamar wani itace. Darling. Eh, honey, eh mana, ko ba haka ba ne? Ai, eh, haka ne. Wanne kike kira? Don kin dame ni. Wanne kike kira? Wanne kike kira?
Wanda take kiran bayi nan yanzu.
Allah ya masa rahama. Allah ya ji kansu da rahama. Sa'annan ko act of service. Act of service ko bari in kwatanta muku, iyayenmu da da su suka yi act of service. Wallahi iyayenmu, butan babanki gashi an wanke shi an ajiye. Baka isa ba cokalin shi ba, kuma irin haiba, irin charisma na iyayenmu, wallahi. Ta me sunan shi, buzu, babana yana da wani buzu lokacin buzu. Idan kika zo wucewa baya kan buzun, amma sai kin cire takalmi. Baya wurin ba, eh, baya wurin, baya wurin. Wucewa zaki ba sai an ce ki cire takalmi, sai kin cire takalmi. Ke kin isa, wanne ido ne ma zai bar ki wai ki taba butan baba? Kujeran da baba yake zama, kin isa ki zauna kai ne? Wayannan su ne act of service. Komi na baba ne. Amma ke yanzu wai wayayya, ga woma kawar ki, ga idan na yana glittering, ga gashi ta saka bata rufe, sai ki zan ƙawata ce wanda za Allah sarki yana kallon ko ta ina, ido na wuri wuri yana kallon ko ta ina. Sai ki ji ya buɗe, sai wai a ci abinci a dining, sai ki ga ana serving. In baki mai da hankali, wai shi mai kirki shi ne zai zuba mata abinci. Kina wuri ruwa yana dining, ku yi ɗaki ba ta ɗaki, ke ki zo ku ci abincin tare. Wallahi tallahi wannan shine, ki tsaya ki tsara mutuncin mijinki. Ba fa ƙawarkin nan da ake faɗa, ko a dangin ku ne akwai wanda ya aure ta, wallahi halal ne, ballantana ƙawa. That's just it. So ki tsaya ki kiyaye mutuncinki a gidanki, balle a dinga jinki kina kwashe sirrin kina faɗa ga bloggers a social media. Ke ne blogger wacce, ke ne blogger. Me amfanin waliyai da wakilai a cikin auratayya? Ba mu san wannan ilimin ba. Komi sai mun baza, wai hide my ID. Tsakani da Allah sai for how long za mu irin wannan abu? Mu sake layin musulunci. Wai a zo mata da miji a sake layin Allah, ki sa wani riga nan a buɗe, kina koyi da Yahudu Nasara, wai ke wayayya, wai da mijinki wai a ganku duniya da gani. Idon bala'i na guban mutane ya ishe ki da harshe, wallahi ya ishe ki. Sannan akwai receiving gift. So tarin yawa mata, mu mata abin da muka iya, muna son mazajen mu su ba mu kyauta, amma mu ba mu iya bayarwa ba, ba ma iya bayarwa. Dan slippers ɗin nan, dan boxers ɗin nan, dan turaren nan, ke ma ki yi, ki dan kamanta mana, ki dan kamanta. Rai yana son mai kyautata masa. Wayannan su ne kyaututtuka. Mun gane wannan? Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, don kyautanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinci ta dafa za ta kai shi, za ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibrilu ya ce ga Nana Khadija can zuwa da wani abin sha tana kawo maka, idan ta zo ka ce mata Allah subhanahu wataala yana gaishe ta da kuma ruwan sama. Capacitated women. Eh, ke da kike koyi a gidan Labari Na, Daɗin Kowa, Gidan Badamasi, Garwashi ɗiga. To Allah ba ga shi ba, kabbara ne baki iya ba, kina mana guda, ki ce Allahu. Eh, yan garin ba ku albarka nawa ne a gidan nan? Akwai albarka.
Biyu. Eh, gaskiya.
'Yan garin mu akwai albarka. Eh, amma dai da mara guda ayi Allahu Akbar. Sannan quality time. Quality time shine ba ki ba wa mijinki lokaci na musamman. Muna ganewa? Lokaci na musamman. Don Allah kar ki magana, ki bar ƙawaye da su dangi su Mama Hadiza su riƙa ce miki, ke da Allah magana mijinki ta ce ki ta wallahi
Ni ma ba haka ne.
A to saurara ne.
Yauwa. Ni ma ina biyayya kai ki ba jama'a.
Su Mama Hadiza suka ce a'a, abin da nake nufi, tsaya ki ji mana, ba ya ki gane ba. Su Mama Hadiza za su ce ke magana ɗaya ki ce miji magana za ki tafi, za ki tafi. To ai ƙarfe 4 bai bace, a ni zan tafi daga nan in je gida da nisa, bar ta kawai. Ki gaya mata. Ita kuma su Mama Hadiza will respect the fact cewa ai training da kuka mata ne ta bi, ba za ki ji daɗi ba. A to ka fara
Zan ji.
Ki ji, ke baki san ma me yake faɗa ba, ki ji irin hukunci da san me ake rufa mana baki. Muna ganewa? Wannan shine gifin da kira sallah ƙarfe nawa ne da Allah? Ya sa kira sallah a gurguje. Ni ne na fara ba da wannan labarin, bana mantawa, kuma yanzu zan sake shi saboda wannan. Ba komai ake reacting akan namiji ba, ba kowane labari zaki ga akan wayar mijin ki reacting ba. Wallahi idan ki misali da ita, duk lokacin da na zo taro in ana maganan haƙuri da tsari, mijinta zai kai ta biki. Muna ji? Biki za ta je, zai kai ta biki. Ranar biki ya zo sai ya ce ba za shi ba. Ya haɗa rai irin ya murƙe irin na mazan nan, ranta ya ɓaci. Ta ce mishi, yanzu dan Allah ka sa na zauna na sake duk wanda su tafi bikin nan sun tafi, kai kuma yanzu ka ce ba za ka yi. Ya ce ba zai kai ba. Ta ce Allah baka haƙuri. Ya ɗauki kuɗi ya bata, ta tarna ta tafi. Ta je biki, sai ta ga dama classmate ɗinta ne za ta aure da ƙanwanta. So sai ga ƙawarsu wanda suka yi makaranta sun daɗe ba su haɗu ba, sai ga ta zo, suka runguma juna. Kin ya ce wallahi yanzu ne ma wani yake nema na zai aure ni, kaza kaza. Aka yi magana. Da aka zo sai ta ce mata da yamma zan bi ki je ga gidanki. Ta ce to ba matsala. Yamma yayi za a zo, sai ta ce ga wanda zai aure ni ya zo ɗauka na, ki zo mu fita. Fitanta waje sai ga motar mijinta. Eh, maza mutanen mu. Eh, an musu kabbara da Allah, maza, maza mutanen mu. Eh, kawai sai ya ga ta ga motar miji ne, sai ta zama mai control, bata ce mijinta ba ne, sai ta shiru. Kawa da tunda take mata zo mu je, kawa rawan kai fir fir ta shiga gaba, ta kalla miji ta ce mishi good evening sir. Yayi wuri wuri, yayi dai wura irin na maza, ya ce good evening. Ta shiga mota ta dake, ana tuka mota ri, sai ita kawar da ta yi haka ta ce this is the one I've been telling you about, shine yanzu muke maganan aure wannan. Ta ce Allah sarki, beautiful couple, Allah ya sa ya sa. Ana ta tuka mota ri, ya tsaya dai kaman gunki, ba walwala.
Dole.
Eh, ya sai ta ce masa yallaɓai go left, sai left, yallaɓai go right, eh right. Iri ana tafiya. Aka zo sai ta ce ga gidana nan, ya fi son gida, kar ku manta gidan shi. Sai ta ce to na gode. Ta ce bari zan zo duba ki. Wata ce a ba komai. Ta dawo ta ci kuka a falo, ta share hawaye. Abinci da ti da ya ci, tana sauri ta koma gida saboda shi, ta ba shi wannan quality time din. Ta dafa shayi, ta yi abin duk abin da ya ci. Kafafa dan ayi bala'i da masifa ya mata sharri. Eh, ko ya mata sharri. Ana zuwa sai ta ce masa sanda zuwa, ta je ta karɓar jaka, yana huci yana numfashi. Ta je ta ajiye, ta yi ti, ta zauna, ya caccaka abinci, ya caccaka, ya caccaka. Ta ce ga shayi zuwa, ba zan sha ba. Ta ce Allah baka wuri. Kwana ɗaya shiru, kwana biyu shiru, kwana uku sai ce mata munafuka, abin da yake cikin ki in za ki faɗa ki faɗa. Ta ce me yake ciki na ni kuma yallaɓai, me yake ciki na? In kin san lugan namiji kenan, yana Allah Allah ta faɗa a cikin fara. Ta ce a sai aka gama, sai can ya fara kiran yan uwanta, abokanansa, dan Allah ku roƙe ta, na mata laifi, dan Allah ku roƙe ta. Kun ga cikin sauƙi ya wuce. Yanzu ƙawan idan ta ji, wallahi ba za ta iya aurensa ba. Shi kuma kunya ba zai bar shi ba. An yi abin kunya yi. Kun gane? Kuma ta yi yaƙin cikin sauƙi. Kun gane? Wannan kuma ya ce musu zai je Turai wata 3. Kun san mutum yana iya using yayi a WhatsApp da namban Turai ko? Yana nan namban Turai, yana musu chatting, wata 3 ba gan shi ba. Ashe yana estate ɗin da suke ma da gidan farka. Estate, yana da same estate a gidan farka yana zaune. Muna ganewa? Ƙanwanta ta zo za ta raka su, sai yaran suka ce bari su bi ta, suka tsaya shopping mall sun je siya, sai ga mijinsu wata 3 bayan nan da farka a nan ya rungume ta haka, suna takawa, yana tura trolley, yana tura trolley. Ke mai faɗa anyhow, wallahi sai ki bar aurenki.
Ta dinga yana tura toyi, yaran suka zo da gudu, ba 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 ba, suka zo suka rungume shi. Matan ta ce ma kanwanta ta kwashe yaran duk ta mai da su mota, suna ta birgima. Ta ce mai da su mota. Ta je ta tsugunna a gaban shi, ta ce, "Ya ina yini?" Yana bari, "Lafiya, ina aka jiya?" Ya yana eh. Sai ta ce masa, "Aya kaza kaza wa eh." Sai ce an garin bari ya sa hannun aljihu, bai san ya ciro 100,000, ya ciro dollars ya miƙa. Ta karɓa, ta ce sun gode. Kun san dai America ya ƙare ranar ko? Ya nemo Hilux, aka cika kaya, gaye ya dawo gida. Bata ce komai ba. Aka yi ta zuwa, ana ta maraba, ana ta maraba. Aka jawa yara kunne kar kowa ya ce ya gaba ba. Aka zo gida aka rarraba. Dama irin wannan bosawan nan ne, kun gane bosawa, magana ɗaya in yayi magana a gida, in yayi magana sai tana magana, in ai sai ta ce, "Alhaji, da haka aka yi." Sai ce, "Eh eh eh eh, ah, Alhaji, da haka aka yi, eh eh eh." Alhaji fa in zai je maka sai da ita. Matan gida suka rikice, suka gane me yake faruwa ne. Aka rasa me yake faruwa. Ta ya buga ya rawa, ta kita ce komai. Sai da aka shekara 2 sai ce, "Wallahi za ki kashe ni, me maganar nan?" Ta ce, "Ai na barka tun da na ganka, na barka da Allah, dan ina son aure na. In na yi maganar za ka kore ni, ko ina son aure na." Ya rantse da Allah, ya ce tun daga ranar ya ke kifa zina, ya ajiye zina a rayuwarsa. Ya yi rantsuwa da Allah, ya ce, "Ai ni kin dafa ni da ruwan jikina." Kun ga mata masu wayo. You don't fight over everything, woman. Akwai hanyoyi da dama da ake iya fighting namiji a gida, ba sai kin yi ihu kin tona kai asiri ba, kin kai wa bloggers. Mu tattara mu rufa junan masu yi. Firdausi, ina miki fatan alkhairi. Allah ya zauna da ke lafiya, Allah ya ƙara miki haƙuri da juriya, Allah ya sa ku fahimci juna. Ki riƙa ibada, lokacin sallah kar ya wuce ki, ki ji tsoron Allah wajen karatun Alkur'ani mai girma, ki tantance ƙawaye, ku zama ƙawayen kirki, kuna bata shawara saboda Allah, kun ji? Kuma Allah ya fita ku lafiya, haɗa ku da mazajen aure na gari. Mu da muke auren, Allah ya ƙara mu danƙon soyayya da mu da mazajen mu. Ba ki ci abin ba.
Amin ya Allah.
A to.
Amin ya Allah.
To, tsohon hannu, ga mu nan dai, ga mu nan, Allah ya rufa asiri.
Amin ya Allah.
Ana ta bugawa, ana ta bugawa, eh, ana ta bugawa. Allah ya rufa asiri. Da wanda nake cewa fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. To sai shi baki talikin bana minti 2.
Assalamu alaikum. To ba lokaci, magariba yayi, alhamdulillah. Abinda zan ɗora a kai da wuce.